Bawul domin sauraren abun da manyan malumanmu daga mataki na ƙasa suka zo da shi. Alhamdulillah, an umarce da ɗan miƙe ɗaya musu shimfiɗa kafin a damƙa aiki a gare su. To ɗan daidai ɗan wannan takaitaccen lokaci, abun da nake son in jawo hankalinmu cewa abun da ya shafi ciyar da dukiya domin Allah. Wannan ibada ta ciyar da dukiya ibada ce mai girma, ibada ce wadda yake a koyaushe ana da buƙatuwa da ita, musamman wannan lokaci irin yanayin da muke ciki. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma, a duk lokacin da ya magana 'yan aljanna ko ya magana masu tsoronsa masu takawa, a cikin sifofin na sai kaji ya ba da sifa ta cewa suna ciyar da dukiya domin neman yarda Allah. Ɗungurungun aljannan ma da Allah ya ce mu nema, daga cikin sifofin ayyukan 'yan aljannan a ciki ya yi bayanin cewa masu ciyar da dukiya a lokacin yalwa da kuma lokacin matsuwa.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Su wane ne?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Na'am. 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 Allah madaukakin sarki ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum. Ku yi gaugawa zuwa neman wata irin gafara. Kaga sai Allah madaukakin sarki ya ambace ta magfira bin nakira. Magfiratin wato irin wata lada ce, wata gafara ce wadda yake min rabbikum, daga Ubangijinku. Sannan ya ce wa jannatin arduha samawati wal ard. Ku yi gaugawa zuwa neman wata aljanna wadda yake faɗin ta faɗin sammai da ƙasa. Mana wannan aljanna ɗin da za a shimfiɗa sama bakwai, a shimfiɗa ƙasa bakwai, su ne faɗin wannan aljanna ɗin. Arduha samawati wal ard, ay arduha as-samawati wal ard. Kun ga wannan an zo da abin da ake kira at-tashbihul baligh, saboda an shafe wajen shawai, an shafe adatu tashbih. Sai Allah ce wannan aljanna uidda lil muttaqin, an yi tattalin ta ne ga masu takawa. To da zaka tambaya su wane ne al muttaqin, sai Allah ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra, su ne wayanda ke ciyar da dukiyansu fi sarra'i, lokacin da suke cikin yalwa, a lokacin da kasuwanci ya bunƙasa, a lokacin da albashi ya kyautata, a lokacin da ainihin aka samu amfanin gona ana cikin yalwa, suna ciyarwa. Wad-dharra, hakanan suna ciyarwa a lokacin da ake cikin wahala, kamar irin wannan yanayin da muke ciki. Sai Allah ce wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Su muttaqina ɗin nan suna haɗe hushi kuma suna yafe mutane. Allah ce wallahi bil muhsinin. Kaga kenan daga cikin sifofin muttaqina akwai al infaqu fi sarra'i wad dharra, akwai kazmul ghaiz, akwai al afu, sannan akwai al ihsan. Allah ramma, Allah madaukin sarki ya ja hankalinmu zuwa ga wani kasuwanci wanda yake da za mu tsaya mu saka jari a wannan kasuwancin, da za mu samu ribar duniya da lahira. Allah madaukin sarki ce hal adullukum ala tijaratin.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Na'am.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Dami. Na'am. Allah madaukin sarki ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Shin kuna son in nuna muku wani kasuwanci Wani hannun jari wanda ke idan kuka saka jarin ku a ciki, tunjikum min azabin alim, zai yar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Kamar sahabbai suka ce na'am, nuna muna. Sai ce tu'minuna billahi wa rasuli, ku yi imani. Ma'ana tunda an ce ya ayyuhal ladzina amanu, kuma an zo da tu'minuna, bi ma'ana tadumuna alal imani billahi wa rasuli, ku dawwama kan imani da Allah da manzonsa. Sai Allah ce tujahiduna fi sabilillahi, sai ce bi amwalikum, ku yi jihadi wajen daga addinin Allah ce da dukiyoyinku. Kaga sai da aka gabatar da dukiya, ya ce wa anfusukum, da rayukanku. Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sai Allah ce zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, ma'ana in kun kasance kuna sani, bi ma'ana in kuntum ta'lamuna annahu khairun fa'aluhu. In kun san wannan abin shine mafi alkhairi, to ku je ku aikata. Sai Allah ya ci gaba.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار
Na'am.
ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am. Allah madaukin sarki ce to idan kuka yi wannan kasuwanci, menene kasuwanci? Al-imanu billah wal jihadu fi sabilillah bil amwali wal anfus, shine kasuwancin imani da Allah da yin jihadi wajen daga addinin Allah da dukiya da jiki. Idan kuka yi wannan, Allah madaukin sarki ce riba da zai ba ku, ya gafir lakum zunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Muna roƙonka ya Allah ya gafarta mana zunubanmu. Sannan ya ba ku gidajen aljanna da wuraren zama masu kyau na dindindin na har abada a cikin aljanna. Sannan Allah ce duka da aljannar da gafarar dukan su ce wa ridwanun min Allah akbar.
Babu wani duwa.
Okay.
Zalika huwa al-fawz.
Okay, to shine Allah madaukin sarki ce wa sakina tayyibatan fi jannati adanin.
Zalika al-fawz.
Wato da ainihin wuraren zama masu daɗi masu nema a cikin aljannar zama ta dindindin. Allah ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo babba. Allah kai muna wannan rabo. To kaga wannan a lahira kenan. Dama wannan na ce kasuwancin zaka samu riba duniya, zaka samu riba lahira. To a nan lahira zaka samu gafara, zaka samu aljanna, zaka samu gidaje a cikin aljannin, zaka samu babban rabo. Sai Allah ce to a nan duniya ma wa ukhra tuhibbunaha.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
To Allah madaukin sarki ce bancin waccan gafara da waccan aljanna da duka sauran abun da aka ambata na nimomin lahira, Allah ce wa ukhra tuhibbunaha, akwai wata ta daban wanda yake kuna son ta, mana akwai wani sakamako wanda Allah zai muku wanda kuna son wannan. Sai Allah ce nasrun min Allah, akwai taimako daga Allah. Yan uwa musulmi, a hali yanzu muna neman taimako daga wajen Allah ko a'a?
Muna nema.
Muna da matsala na rashin tsaro, muna da matsala na tsadar rayuwa, muna da matsala daban-daban. Duka wannan wa zai magance su? Wa zai taimake mu ya magance su? Shine Allah. To mu yi jihadi da duke mu wajen daga addinin Allah. Allah ce wa nasrun min Allah, wato nasrun min Allah, taimako daga Allah. Duk wani abu wanda kake son Allah ya taimake ka, ka ɗibi dukiya ka bayar sadaka domin Allah, Allah zai taimake ka wannan buƙata ta biya. Yace wa fatun qarib, da kuma buɗi makusanci, mana samun nasara nan kusa ba da daɗewa ba. Allah ya ce wa bashirul mu'minina, kawa mu'minai bushara. To kaga wannan Allah madaukakin sarki a wannan aya ya bayyana mana cewa idan muka ciyar da dukiya don Allah, hatta da bukatocinmu na duniya Allah zai biya muna. Don haka ma aka saru hawa ijina fi hadhihi awina, bukatun suna da yawa, ya kamata ashe mu yawaita ciyar da dukiya. Allah madaukin sarki kar ka nuna cewa to aini ga horin ruwa nan, ga alhaji wani nan, ga wani nan, kai kowa ya ciyar gurgurdun ikonsa.
لينفق ذو سعة من سعته.
Na'am.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Na'am.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Kun ga wannan aya Allah ce wanda adda yalwa, mai dukiya da yawa, ya ciyar daga cikin yalwar da Allah ba dukiyar da Allah Tara ma mai yawa, ka ɗiba ka ciyar, ciyarwa mai yawa. Shi ko wanda aka tauye arzikin sa, wanda ke dan abun da aka gare shi kaɗan ne, shi ma yana ganin hannu baka hannu akushi. Allah ce fal yunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga cikin abin da Allah ya bashi. Saboda me? Allah ce ba zai dora ma rayuwa wani abu sai abin da ya bata. Sannan da sannu Allah zai sanya sauƙi bayan wahala. Don haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu rinka ciyar da dukiya cikin wannan yanayin halin da muke ciki. Mai wanda adda da yawa ciyar da yawa, mai dan kaɗan ya ciyar da kaɗan. Kuma kar ka ga cewa ciyar da dukiyar nan zai sa abun nan ya yi ƙasa ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani cewa ba wata safiya ƙwace sai mala'iku biyu sun sauko daga sama, ɗayan su abin da zai ce: Allahumma ati munfiqan khalafa, Allah duk wanda ke ciyar da dukiyarsa domin Allah, Allah ka maye mai da abin da ya ciyar, ka bashi madadin abin nan. Wancan ya ce Allahumma ati munfiqan talafa, Allah mumsikan talafa, Allah duk wanda ya riƙe ya hana, Allah ka talafa wannan dukiyar tashi. Ashe kaga wannan ciyar da dukiya ma zai ƙara bunƙasa wannan dukiya ɗin nan. Don haka shedan ne ke shiga cikin zukatanmu, shedan ne ke yakar mu, shedan ne ke ƙoƙarin ya kawar da mu daga ciyar dukiya. Kullum idan aka yi maganar cewa a ciyar, sai ka kama kallon honorable wani, ka kama kallon alhaji wani, ka kama kallon mai gida wani, ka kama kallon mai kuɗi wani, mai mukami wani. To kai ma idan ana maganar ciyarwa kana ciki. Kar ka ainihin ga cewa ɗan abun da zaka bayar kaɗan ne. Abun nan da aka gare ka yana yiwa naira ka 100 za ta fi miliyan ɗin wani. Saboda mi? Saboda inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsalki ne, bai karɓa sai abin da da tsalki. Yana yiwa kai naira nan 100 halalin ka ne, halak malak. Yana shi da ba da miliyan guda, kila miliyan nan guda tana da kura, to kaga sai ɗari ka tafi ta. Don haka kar mu suzuce, kar mu sassauce. Duk lokacin da aka ce ana buƙatar taimako domin Allah, to mu yi ƙoƙari kowa ya yi gurguru abin da ya iya. Allah madaukin sarki ya muna bayanin irin yadda yake lullunka mu mutane idan suka ciyar da dukiya wajen daga addinin Allah, musamman irin wa'annan shiraruwa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take fitowa da su na ainihin ciyar da addinin musulunci gaba, na haɓaka addinin musulunci gaba. Allah madaukin sarki ya muna bayanin mafi kankanta za a linka ma so 10 hannun zuwa 700, sannan ma zuwa linkin balinki wanda ke Allah ya sa adadin sa.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Na'am. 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 Allah madaukin sarki ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil. Abinda an misalin wayanda ke ciyar da dukiyoyinsu domin daga addinin Allah, suna ciyarwa ne kawai domin addinin Allah ya samu ci gaba, domin haɓaka addinin musulunci, domin taimakawa a ga musulunci ya bunƙasa. Allah ce kamar sali habbatin, kamar misalin ƙwaya ɗaya ce wadda mai gona ya shuka, ambata sab'a sanabil, ta tsirar da zangarniya bakwai ko ta tsirar da hoge bakwai. Ka je ka tambayi manoma, a lokacin da ka shuka ƙwayar dawa ɗaya, karin ɗaya zai hito, za ka ga ya tarke ya rasa, za ka ga wani zai rasa har guda bakwai ko ma fiye da haka. To haka nan za ka kowane ya yi hoge ɗaya. Sai aka ce wa fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya, kowace hoge za a samu ƙwaya 100. Kaga kenan an lunka daga guda zuwa 700. Sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lullunka ma wanda so ya lullunka ma wani ma sama ga haka nan. Sai kuma Allah ce wallahu wasi'un alim, Allah mai rawanci na yana da abin da ke ta lullunka muna, alimun kuma ya san wanda ya cancanta lullunka masa. Don haka yawa musulmi, da yake dama na ce muku zan ɗan shimfiɗa ne kafin malaman mu su zo. A ƙarshe kiran da nake gare mu, na san insha Allah suna tahe da saƙonni, musamman abun da ya shafi taimakawa ga fatun idan lokaci yayi. To ya kamata mu yi ƙoƙari wannan wurin mu ba da haɗin kai, ko ba komai dai komai ƙarshen ka dai musulunci da ya hana maka sai da wannan fatan. Iya ƙolen nan, ƙole abin da zaka ce bari a babbake ta dai ka ci, to wannan in shi ya ƙole, to ashe ka bayar da ita abin inda Allah zai sa a ita lullunkawa sadaqatul jariya kullum har bayan ranka. Duk sanda aka yi amfani da wannan abin kana samun lada. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon taimakawa, Allah madaukin sarki ya ba mu ikon bin dokokinsa. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala, muna roƙonka matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana su. Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa a cikin wannan ƙasa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.